Babu abin da yake wahal da mata irin bala'in kishi da masifa. Kishi, ga ki da niƙabi, ga ki da hijabi, ga ki da tsoron Allah, ga karatun Ƙur'ani, amma in an je gidanki ba ki taɓuwa saboda mummunan kishi da ke da shi. Za ki iya yaƙar kowa, za ki iya faɗa da kowa saboda zazzafan kishi. Amma kuma abokiyar zaman nan taki musulma ce, tana sallah, tana azumi, tana kaza, tana dukkan sha'airul Islam, amma kin ɗauki gaba, kina gaba da ita sama da yadda ke gaba da kafira. Yau da yawa daga cikin ku mata, inda za a ce kishiyarta ta mutu a kai ta kabari abin ne ta, wallahi murna za ta yi. Me yake damun ku? Malakum la tarjuna lillahi wa qara wa qad khalaqakum atwara. Me yasa mata ba sa jin wa'azi a wannan janibi? Me yasa mata ba su yadda da ibtila'i, jarrabawa na ƙarin aure ba? Kina zaune da mijinki, kuna zaman lafiya, hankali a kwance, daidai gwargwado, mijinki ya ɗan samu 'yar wadata da ɗan rufin asiri, ya ɗan ƙaro miki abokiyar zama. Shi kenan shekarun da kuka yi na soyayya da jin daɗi kin manta, yanzu za ki ɗauki makami, za ki yaƙe shi, za ki faɗa da shi. Haba hajiya,